Ɗin nan yalhath yalhath, kuma yana kaskantacce a kowane yanayi. Wal qasdu at tashbihu fil wada', abinda ake nufi an kamanta shi ne wajen kaskantar da shi da aka yi. Wal khissati, wato bi qarinatil fa'i al mush'ira bi tartibi ma ba'da, saboda an kawo fa'un da take nuni akan jerin zance da abin da yake baya. Alama qablaha min al mail ila dunya, bayani ne akan karkatarsa zuwa ga duniya, wa tiba'il hawa. Wa bi qarinati qawli, da faɗin sa kuma, dhalika mathalul ladina kazzabu bi ayatina. Wannan misali na Bil'am ibn al-Ba'ur shine misalin waɗanda suka karyata ayoyin mu. Faqususil qasasa, kissanta wannan kissa, alal Yahudi, ga Yahudawa, wa ala gairim, da wasunsu, la'allam yatafakkaruna, ko sa yi tunani, yatadabbaruna fiha fayu'minuna. Sa'a mathalan alqawm alladhina kazzabu bi ayatina, tir ya munana shine sa'a mathalan alqawm, ay masalul qawm, duk ɗaya ne. Mutanen, misalin mutanen da suka karyata ayoyinmu, wa anfusuhum kanu yazlimuna, kuma kawukan su suke zalunta, bit takribi, da ƙaryata alqur'ani da ƙaryata gaskiya. Man yahdillahu fa huwal muhtadi, duk wanda Allah ya shirya da shi shine shiryayye. Bi ithbati alba'i huna waslan wa waqfa, za a tabbatar da bi ithbati ya afwan muhtadi. Ko za ka tsaya a karatu ko za ka wuce sai ka ce muhtadi, an gane ko? Bittifaqil qurra'i. Wa man yudlil fa ulaika humul khasirun, wanda ya bata to shine yana cikin hasararru. Walaqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi. Walaqad zara'na ay walaqad khalaqna, haqiqa mun halitta da yawa, min al-jinni, daga cikin mutane, wal insi da afwan, min al-jinni, daga cikin aljanu, wal insi, da mutane. Mun halitta wa jahannama mutane, mun halitta wa jahannama aljanu. Ga sifarsu: lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata ba sa fahimta, ba sa fahimtar alhaqqu da zukata. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idanuwa ba sa iya ganin gaskiya da wannan idanuwa. Wa dalailu qudratillahi ta'ala, wato basar ya itibar, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su amma ba sa iya ganin, wato gani irin na lura, ba sa iya tabbatar da samuwar Allah. Allah lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, ay la yubsiruna biha dalail qudratillah, basar i'tibarin, gani irin na lura ba sa yi. Wa lahum adhanun la yasma'una biha, ga kunnuwa zabga zabga amma ba sa ji. Al-ayat wal mawa'iz sama'a tadabburin wa itti'adhin, ba sa tadabburi, ba sa wa'azuwa. Ula'ika kal an'ami, ai waɗancan mutane kamar dabbobi ne, fi adami al-fiqh wal basari wal istima'. Bal hum adall, bari dai sun fi dabbobi bata, min al an'ami, li'annaha tatlubu manafi'aha, ai dabbobi suna neman abin da zai amfane su, wa tahrubu min madariha, kuma duk abin da zai cuci dabba zaka ga tana gudu. Wa ha'ula'i, su waɗannan mahaukata, wato yuqaddimuna ala nari ko yaqdumuna ala nar, suna gabato da kawukansu akan wuta mu'anadatan. Wato ula'ika humul ghafiluna, waɗannan su ne gafalallu. Ko dabba ne ta ga abin da zai cuce ta, ai ta ɗan ƙara gaba ta gudu. To amma su waɗannan mai kwan su guji wutar, sai su yi ta haukar da za ta kai su shiga cikin wuta, saboda ƙin Allah da ƙin gaskiya, kuma wannan ya sa su daɗa faɗa cikin halaka. Allah kiyaye. Walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da wasu sunanaki kyawawa, at-tis'ata wa tis'una alwarida biha al-hadithu, wal husna din mu'annas ne na al-ahsan. Fad'uhu sammuhu, ku kira Allah, biha, da wannan sunanaki. Wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i, dharu din yana nufin utruku, ku ƙyale waɗanda suke yin barna, bi dhammil ya'i wa kasril ha, yulhi daga alhada ne, wa bi fathihi ma min lahad, da yi musu fataha kuma, ai yamiluna anil haqqi, ku ƙyale su suna karkata suna barin gaskiya, masu yin barna da kaucewa gaskiya, fi asma'ihi, akan sunanakin Allah. Kamar ya Haythu ishtaqu minha asma'a li alihatihim, saboda tsiya irin ta kafirai sai suke kirkiro sunan naki na gumaka a cikin sunannakin Allah. Sunan gunki, sunan gunki sai sunan Allah sai a mai sunan gunki. Allah ce ku ƙyale su. Ga misali kaman Allata, daga Allahu ne, Allata Allahu ne. Ku kuna bautawa Allah kuna ce mai Allahu, su kuma suka kirkiro wani gunki suka sa masa Allata. Ga Al-Uzza daga Al-Azizu sunan Allah, ga Manata daga Al-Mannanu ne sunan Allah. Ku rabu da su, sai zauna fil akhirati, za a yi musu sakaya a lahira, jaza'a ma kanu ya'maluna, abin da suka kasance suna aikatawa. Wa hadha, wannan aya, wa dharul ladhina yuhiluna fi asma'ihi, ta sauka ne qabla al'amri bil qital, kafin ai umarci a yaƙe su. Inda suke barna sunan Allah to a yaƙe su. Wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'diluna. Daga cikin wanda muka halitta akwai al'ummomi da suke kira shiryarwa, yahduna da gaskiya, wa bihi ya'diluna, kuma da shi ita gaskiyar da suke wa mutane umarni ko suke musu adalci ko suke karkata akan gaskiya. Su ne malai ce hum ummatu Muhammadin kama fi hadisi mawquf ala ba'd at-tabi'ina ka Qatada, akhrajahu Ibn Jarir at-Tabari wa ghayrihi, wa hadha tafsirun tabi'i. Walladhina kadzabu bi ayatina, wadanda suka karyata ayoyinmu alquran, min ahli Makkah kenan wa ghayriha, sanastadrijuhum aina akhudhuhum qalilan qalilan, shine istidraj, da sannu za mu riƙe su a hankali a hankali, kaɗan kaɗan, min haisu la ya'lamuna, ta yadda ba su sani ba. Allah ya ce wa umli lahum, ina musu jinkiri, ai wa utawwilu lahum ma hum fihi, ina tsawaita musu abin da suke ciki, wa amhaluhum, ina musu jinkiri, inna kaidi matin, lalle kaidi na matinun shadidun la yudaqu, mai tsanani ne ba isa a jurewa kaidi na ba, inji Allah. Allah ka kiyaye mu ya Allah. Allah ba za mu iya wa azabar ka ba wallahi. Allah ba za mu iya jurewa ba. Allah muna da rauni. Ya Allah ka mana afuwa, Allah ka yafe mana. Allah idan ka ɗauki ranmu, ka ɗauki ranmu muna musulmi muminai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awalam yatafakkaru fi ma bi sahibihim min jinna, yanzu su ba za su yi tunani ba, ai ma bi sahibihim min jinna, ai sahibinsu Muhammadu kenan babu jinna a tattare da shi. In an ce jinna ana nufin me? Wato hauka. In ce ame da shi gida. Ma bi sahibihim min jinna, lallai baya manzon Allah baya tare da jinna, hauka, kamar yadda ba kamar yadda suka danganta shi suka ce shi mahaukaci ba ne. Fa ya'lamu ma bi sahibihim Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min jinnatin junun, in huwa illa nadhirun mubin. Manzo Allah bai kasance ba face mai gargaɗi ne, mabayyanin gargaɗi, bayyinul inzar. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, yanzu ba za su yi dubi ba cikin mulkin sammai da ƙasai. Wa ma khalaqa Allahu min shay, da fi ma khalaqa Allahu min shay, da abin da Allah ya halitta. Wannan bayanin ne lima ɗin nan, fa yastadillu bihi ala qudrati sani'ihi, kafa hujja akan ikon wanda ya halicci wannan, wa wahdaniyati. Wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Ma khalaqa Allahu min shay'in wa an asa, ay wa fi an ɗinna mukhaffafa ne min as-saqila, ay annahu asa an yakuna qad iqtaraba, ya kusa shine qaruba ajaluhum, ba su lura cewa ko ajalin su ya kusa, fa yamutu kuffaran, su su mutuna kafirai, fa yasiru ila nari, fa yubadiru ila al-imani, kar su mutu su tafi wuta, ai gwanda su yi gaggawa su yi imani, ba za su yi tunani ba. Fa bi ayi hadithin ba'dahu ai alquran yu'minun, to da wani zance za su yi imani bayan alqur'ani?
Man yudlilillahu fala hadiya la, duk wanda Allah ya batar da shi to ba mai shiryar da shi. Yawwa. Bil ya'i wan nuni ma'a ar-raf'i isti'nafan kenan. Wa yadharuhum ko wa nadharuhum. Wa fi qira'atin bil ya'i wal jazm atafan ala mahalli ma ba'da al fa'i kenan, sai zama atf ne ala mahall abin da ya zo bayan fa'un din alwaqi'a fi jawabi sharri. Yace fa hiya thalathu qira'atin sab'iyya, ko dai wa nadharuhum qira'an Nafi da Ibn Kasir da Ibn Amir da Abu Ja'far. Sai man yudlilillahu fala hadiya la wa yadharuhum qira'ar Abu Amr da Asim da Yaqub. Sai wa yadharuhum wato qira'ar baqun kamar da makaranta. Fi dughyanihim ya'mahuna, a ba su a cikin dughyan ɗinsu, girman kansu suna ta kaiwa da komowa, suna cikin rudu. Ya'mahuna yataraddaduna tahayyura. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayanka mutanen Makka anis sa'a alqiyama, ayyana mata mursaha, mata qiyamuha kenan. Ayyana mursaha ay mata qiyamuha, yaushe kiyama za ta tashi. Qul lahum, ga musu, innama ilmuha, ai ilimin tashin alkiyama, ilmuha mata takunu, yaushe za ta tashi ɗin nan, inda rabbi, a wajen Ubangiji ne. La yujalliha la yuzhiruha, baya bayyana yaushe za a tashi kiyama, liwaqtiha, ko ba mai bayyana yaushe za a tashi kiyama ga lokacinta. Wannan allamu din bi ma'ana fi ne, ai fi ayi waqtiha illa hu, in ba shi Allah ba, ba wanda ya sai ce ga ranar kiyama sai Allah. Ya Allah ka samu cika da imani. Saqulat fis samawati wal ardi, saqulat azumat, harkar labarin tashin kiyama ya nauyaya, ya yi nauyi a cikin sammai da ƙasai, ala ahlihi ma kenan, wato lihauliha, ga ma'abuta wanda suke ainihin wato kiyama ɗin ko halitta gabaki ɗaya, saboda tashin hankalin kiyama. La ta'tikum illa bagta, jama'a kiyama fa ba za ta zo muku ba sai bagta,